Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mitoci 41 da 49 ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Rabi'atu Kabirin ce ke fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji Isra'ila ta ce ɗaya daga cikin gawarwakin da Hamas ta miƙa mata a jiya Alhamis ba ta cikin waɗanda aka yi garkuwa da su. Shugabannin ƙasashen yamma na ci gaba da nuna goyon bayansu ga shugaba Zelensky. A Najeriya ana tafka muhawara kan matsayin mutumin da ake ganin shine ya lashe zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 1993 MKO Abiola.
Matsayin shi yana na a matsayin wanda aka yi amannan da cewa shi ya lashe zaɓen 12 ga watan Yuni. To kuma ko da an ayyana cewa shi ne ya ci zaɓe, kaga sai Chief Jojin Najeriya ya zo ya rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa sannan ya zama shugaban ƙasa.
A jamhuriyar Nijar 'yan siyasa na ci gaba da mayar da martani bayan shawarar babban taron ƙasa ta soke dukkan jam'iyyun siyasar ƙasar. To amma kafin waɗannan da masu rahotannin zan fara da karanto maku labaran duniya. Rundunar sojan Isra'ila ta ce 'yan ta'adda ne suka kashe wasu ƙananan yara biyu da Hamas ta mayar da gawarwakinsu ranar Alhamis. Yaran ɗan shekara 4 da ɗan wata 10 'yan uwan juna an kashe su ne a watan Nuwamban 2023, wata guda bayan da aka yi garkuwa da su tare da mahaifiyarsu Shiri Bibas.
Hamas has claimed that Shiri Bibas and her sons were killed in an Israeli airstrike.
Wakiliyar BBC ta ce Hamas ta ce yaran da mahaifiyarsu an wato hare-haren Isra'ila ne ya kashe su. Sai dai sojojin Isra'ila sun ce bincike ya nuna cewa an kashe yaran da mahaifiyarsu ne a lokacin da ake tsare da su. Isra'ila ta kuma ce gawar da Hamas ɗin ta miƙa a matsayin mahaifiyar yaran Shiri ba ita ba ce, kuma ba ta ɗaya daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su. Ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya ce ya umarci dakarunsu da su kaddamar da hare-hare a yankin gabar yamma da kogin Jordan da aka mamaye bayan fashewar wasu motocin bas uku da babu kowa a cikinsu a kusa da Tel Aviv. Ba dai samu rahoton jikkata ba, an kuma samu nasarar lalata ƙarin wasu bama-bamai a cikin wasu motocin.
Local media reported that when the police defused the bombs,
Wakiliyar BBC ta ce kafofin watsa labaran yankin sun ruwaito cewa a cikin bama-baman da 'yan sanda suka yi nasarar kwancewa, guda daga ciki an rubuta saƙon ɗaukar fansa kan samamen da sojojin Isra'ila suka kai a sansanin 'yan gudun hijira na Tulkarim. Nan gaba a yau ne shugabannin ƙasashen Larabawa za su yi taro a Riyadh na ƙasar Saudiya domin tattauna tsare-tsaren sake gina Gaza. Ƙasashen Larabawan sun nuna rashin amincewarsu kan ƙudurin Donald Trump na cewa Amurka za ta mallaki Gaza tare da rarraba Falasɗinawa zuwa wasu ƙasashen Larabawa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa raba Falasɗinawa da muhallansu ya saɓa wa doka, kuma hakan daidai yake da shafe su daga doron ƙasa. Shugabannin Larabawan za kuma su duba waye ya kamata ya biya kuɗin sake gina Gazar da kuma tafiyar da shugabancin ta bayan kammala yaƙi. To labaran na zo muku ne daga nan BBC. Shugabannin ƙasashen yamma na ci gaba da nuna goyon bayan su ga shugaba Zelensky. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce sun tattauna da Zelensky kan yanayin diplomasiya da ake ciki gabanin tafiyarsa Washington a mako mai zuwa. Mr. Macron ya ce yana ƙoƙarin ganin ƙasashen yamma sun haɗa kansu. Shi ma Firaministan Kanada ya jaddada goyon bayansa ga Zelensky, inda ya ce dole ne a saka shi cikin tattaunawar zaman lafiya. Likitoci masu yin tiyata a Birtaniya sun ƙirƙiro wata sabuwar dabara ta ceto idanun yara ƙanana da aka haifa da matsalar ƙwayoyin halitta da ke haifar da makanta. An yi gwaji kan yara huɗu da suka fito daga ƙasashen Turkiyya da Tunisia da Amurka, inda aka musanya masu ƙwayoyin halittar da ke haifar da makantar.
They were all born with a rare genetic condition, which meant they could only see light and dark.
Wakilin BBC ya ce an haifi yaran dukansu da lalurar da za ta sanya su rasa dukkan ganinsu cikin shekara 2 zuwa 3. Bayan shekara 5, wani sabon bincike ya nuna cewa yaran sun ci gaba da gani suna kuma iya rubutu da karatu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su. Sojojin Isra'ila sun ce cikin gawar da Hamas ta basu jiya a Gaza a matsayin na Shiri Bibas ba ita bace ba. Haka kuma ƙananan yaran ta biyu da aka dawo da gawarwakinsu kisan ta'addanci aka yi masu. Sojojin Isra'ila wato.
Wato Isra'ila ta zargi Hamas da karya yarjejeniyar tsagaita wuta da buƙatar ta dawo musu da gawar Shiri Bibas. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Har yanzu dai Hamas ba ta yi martani ba, sai dai tun a baya ta shaida cewa Shiri Bibas da yaranta biyu sun mutu ne sakamakon hare-haren Isra'ila wata guda da garkuwa da su a ƙazaman harin da Hamas ta kai wa Isra'ilan a ranar 7 ga watan Oktoban 2023. Sojojin Isra'ila sun ce gwajin ƙwayoyin halittan da aka gudanar kan gawawwaki huɗu da Hamas ta ba su a jiya Alhamis sun tabbatar da cewa ɗaya daga cikinsu na Oded Lifshitz ne, wani fitaccen mai fafutukar zaman lafiya wanda ke cikin shekarunsa na 80, da kuma yaran Bibas biyu, Ariel da Kfir. Sai dai gawa ta huɗu, a cewar sojojin, ba ta mahaifiyarsu ba ce, Shiri, kuma ba na sauran mutanen da ke hannun Hamas ɗin ba ne bisa bincike. Rundunar sojin IDF ta Isra'ila ta ce hakan da ya saba yarjejeniyarsu ta tsagaita wuta da Hamas da har yanzu ake mataki na farko. Jakadan Isra'ila a Majalisar Ɗinkin Duniya Danny Danon ya ce wannan na sake nuna keta da zaluncin da yake ikirarin an aikata musu. Zargin sojojin Isra'ila cewa yaran Bibas biyu masu garkuwa da su ne suka kashe su na neman sake ingiza rikici da tunzura Isra'ila, wadda ta shiga zaman makoki bayan dawo da waɗannan gawawwaki. Ga abin da waɗannan mutane a birnin Tel Aviv ke cewa. Ya ce makonnin da suka gabata sun kasance na farin ciki sosai a gare mu 'yan Isra'ila. Gana ana dawo da mutanen da aka yi garkuwa da su, ana sada su da iyalai da 'yan uwa. Amma yau na daban ne saboda ya kasance ranar baƙin ciki. Fatan za su dawo da ransu ya gushe, kuma babu ta yadda za a iya gyara hakan. Gaskiya yanayin akwai takaici sosai. Mana Allah wadai da gwamnatin Isra'ila saboda har yanzu ta ƙi ɗaukan alhakin abubuwan da ke faruwa. Wannan gwamnati tamu ba ta yi ba ko kaɗan gaskiya. A yau dai shugabannin ƙasashen Larabawa za su soma zaman tattaunawa a Saudiya domin bijiro da tsarin samar da makoma a Gaza. Sai dai akwai rashin tabbas musamman kan yadda abubuwa ke tafiya da fargaban abu na gaba da zai iya biyo baya tsakanin Isra'ila da Hamas.
To a gaishe da Umaima Sani Abdulmumin da rahoton da ta haɗa mana. A Najeriya, bikin ƙaddamar da littafin nan mai suna a Turanci A Journey in Service na tarihin tsohon shugaban ƙasar Janar Ibrahim Badamasi Babangida, wanda aka yi ajiya Alhamis a babban birnin tarayya Abuja, da alama ya ƙara tayar da batun soke zaɓen 12 ga watan Yunin shekarar 1993. Inda baya ga tabbatar da yiwuwar marigayi Chief MKO Abiola ne ya samu nasarar wancan zaɓe a littafin, har ma tsohon shugaban ƙasar Janar Ibrahim Badamasi Babangida mai ritaya ya bayyana da damar sa game da soke wancan zaɓe da gwamnatinsa ta yi. Al'amarin da ya bar 'yan Najeriya da dubban masu rajin kare demokuraɗiyya cikin tababar matsayin marigayi Chief MKO Abiola a halin yanzu. Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya duba mana wannan batu, ga kuma rahotonsa.
Bayan kwashe shekara fiye da 30 da soke zaɓen 12 ga watan Yunin shekarar 1993 da gwamnatin Janar Ibrahim Badamasi Babangida ta lokacin ta yi, har yanzu batun na nan tamkar an kashe maciji amma ba a sare kan ba, sakamakon yadda kurwarsa ke ci gaba da tasowa. Hata a wajen kaddamar da littafin tarihin rayuwar tsohon shugaban mulkin sojan Janar Ibrahim Badamasi Babangida mai ritaya da aka yi jiya a babban birnin tarayya Abuja. Shi ma kansa tsohon shugaban Najeriya ya taɓo batun soke wancan zaɓe, kuma Bala Ibrahim, wani mai sharhi kan al'amura kuma tsohon ma'aikacin BBC wanda ya halarci bikin, shi ma ya shaida hakan.
Lalle a cikin wannan littafi nasa ya yi magana akan wannan. Sannan kuma da ya zo yana karanta godiyarsa ga jama'a waɗanda suka halarci ƙaddamar da littafin, ya sake ambatawa. Ya yi nadama, ya nuna cewa ko da yake ba a bayyana sakamako gaba ɗaya ba, amma daga sakamakon da ya zo hannu wanda aka tantance aka kidaya, Chief MKO Abiola na gaban nesa da abokin takararsa, wato Bashir Tofa. Don haka ana iya cewa MKO Abiola shi ya lashe wannan zaɓe.
To me waɗannan kalamai na Janar Ibrahim Badamasi Babangida mai ritaya ke nufi game da marigayi Chief MKO Abiola a yanzu?
Ka san dama can tun lokacin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, duk da dai bai yi shugabancin ba, Allah ya karɓi ransa, amma ana sa shi a cikin jerin waɗanda suke zaɓaɓɓun shugabanni ne na Najeriya. Gashi tsohon shugaban ƙasa ko kuma shugaban ƙasa a lokacin da aka yi abin ya tabbatar da cewa eh, lalle shi ya lashe wannan zaɓe. To ko a shari'ance za a yi aiki da wannan.
ko kuma ba za a yi aiki da shi ba, wannan ya rage ga masana shari'a.
Hakan ne kuma ya kai mu ga neman jin ta bakin Farfesa Usman Muhammad Shu'aib, tsohon shugaban tsangayar koyar da aikin lauya ta Jami'ar Bayero ta Kano. A yanzu kuma daraktan cibiyar kula da hada-hadar kuɗi da bankunan musulunci ta jami'ar.
Matsayin shi yana nan a matsayin wanda aka yi amannan da cewa shi ya lashe zaɓen 12 ga watan Yuni. Saboda dokokin zaɓe da tsarin mulkin ƙasa suna ayyana cewa sai an gama ƙirga ƙuri'a kwata-kwatanta, sannan shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa ya zo ya yi bayanin cewa ga wanda ya ci zaɓe. To kuma ko da an ayyana cewa shi ne ya ci zaɓe, kaga sai Chief Jojin Najeriya ya zo ya rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa sannan ya zama shugaban ƙasa.
To ba a kira shi tsohon shugaban ƙasa ba kenan.
Eh, ai bai zama ba, sai dai a ce wanda aka ayyana cewa ya lashe zaɓen 12 ga watan Yuni. Dama ka san bimbinin abin yana nan ba mutuwa ya ba. Lokacin shugaban ƙasa Janar Buhari wanda ya gabata aka canza ranar dimokuraɗiyya, aka zo aka ayyana wannan ranar 12 ga watan Yuni ɗin ta kowace shekara ta zama ranar da hukuma ta bayyana ta a matsayin ranar dimokuraɗiyya.
To me kake ganin ya kamata a yi don a kwaranya wannan batu na zaɓen 12 ga watan Yuni?
Ina jin a hukumance dai abin da aka yi din ai ba wani abin da za a yi wanda ya wuce shi. Sai dai ko kila ko su majalisar dokoki ko kuma Council of State ko wasu haka su zauna su yi wani abu na karrama shi Abiola din a matsayin wanda ya tayar ma ya zama shugaba, aka zo aka ruguje mishi wannan nasara da ya samu.
To ko hakan zai kawo ƙarshen gutsuru-tsoma mai tanganda wutar ƙaiƙai da ake ta yi game da zaɓen 12 ga watan Yuni da aka soke a shekarun baya? Lokaci ne dai zai tabbatar da hakan. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To a jamhuriyar Nijar ma batun siyasar ne, inda 'yan siyasar ƙasar suka fara mai da martani game da shawarar da wakilan babban taron ƙasar da aka kammala jiya suka bayar ta soke jam'iyyun siyasa. A tattaunawarsu da Cima'ila Isufu, Malam Gamba Isufu, wani ɗan siyasa a jihar Maradi, ya ce ko da yake shawara ce amma kuma ba abu ba ne mai yiwuwa. Ga dai ƙarin bayanin da ya mata.
Abin da baya yiwuwa ne a ce an rushe duka jam'iyyun siyasa bisa kan wani dalili ɗaya kenan. Na biyu, kin ga shawarar nan da aka ba da, da aka ce an kirawo, lalle ba a kirawo 'yan siyasa ba, amma an kirawo tsohi wakilan 'yan siyasa kamar tsohon shugabannin ƙasashe guda biyu, na ga Mamman Usman, na ga kuma Muhammadu Yusuf, na ga kuma an kirawo Prime Minister Saina Umaru da Brigi Rafini, da kuma tun da lokacin ma mulkin soji lokacin kunce Mamman Umaru da su Muntari Musa suka riƙe assembly. To wannan dai tsohon 'yan siyasa ne kuma duk hula hula ce. To abin da nake so mutane su gane cewa shawara ce aka ba da.
Kamar kana tunanin sojojin su yi fatali da wannan tayi, suna iya ƙin amincewa da wannan shawara ta rusa jam'iyyun siyasa?
Ba lalle ba ne su ɗauki wannan shawara ba su hukumomin soji ga wannan mutanen da suka ba da shawara. Kin san cima mutane suna tunani, shi shugaban ƙasar ga General Tchiani ya yi wata magana lokacin da ya ɗauki mulki gaban duniya, gaban 'yan ƙasa. Ya ce sun ɗauki alƙawari za su ba su wace shekara 3 su maido ma siyasa mulkinta, 'yan siyasa mulkinsu. Don ina ga kenan akwai wahala su karya wannan alƙawalin, tunda su sun ce mutane ne masu alƙawali kuma sun zo don su yi gyara ne su wuce. Haka suka faɗa kuma gaban kowa ne, kowa na da wannan tarihi. Akwai wahala su ɗauki wannan ƙuduri na mutane. Kin san 'yan siyasa daban-daban ne. Akwai wanda suke ba da shawara wanda ba za san ba ta gaskiya ba ce don wani dalili, watakila don suna adawa da wasu 'yan siyasa, wasu kuma don suna ga ba su samu abin da suke so ba. Kenan shawara an ka ba da ta ba lalle ba ne a ɗauke ta ba.
Akwai wasu matsalolin da kake ganin shawarar za ta haifarwa nan gaba?
Eh, kin ga yanzu an ci an ba da wata kuma lamba 208 wadda za ka iya kira ka ba da kuma shawara ka ko ka rubuta. Kenan akwai wahala na ce maki su sun san haka, tunda demokaradiyya sun san da duniya dole sai an yi ta. Lalle za su yi ɗan lokacin da za su yi nasu su tahi, haka ne dama, ai kowa san haka. Yawa su 600 da wani abu su suka wuce 'yan ƙasar Nijar wajen miliyan 26 ko 27. To shi sa aka ba da dama, ai kin ga ina ga sun yi tunani mai zurfi, shi sa suka ba da dama aka yi lamba wadda mu duk ɗan ƙasa na iya ba da shawara. Ga tana ana turawa ga media Social.
Kamar kai a matsayinka na ɗan siyasa, in an ce ka ba da taka shawara rage jam'iyyun, tunda wasu suna cewa sun yawa, ko a'a akwai wata shawara ta daban wadda kake ganin ita ce a'ala bisa ga wadda ake cewa a rushe jam'iyyun siyasa?
Ni shawara ta, Hajiya Cima Ila Isu, ita ce a bar jam'iyyun siyasa har lokacin da aka je zaɓe. Idan aka je zaɓe aka ga jam'iyyun da ba su da komi, ba su kawo komi ba a cikin tahiyar ba, to ana iya cewa wannan fartuka, wannan jam'iyyu duka a rushe su.
Malam Gambo Isufu kenan, wani ɗan siyasa a jihar Maraɗin jamhuriyar Nijar. To yanzu ƙarfe 7 ne saura kwata agogon Najeriya da Nijar, 6 saura kwata agogon GMT da Ghana. Rabi'atu Kabarin ka ciki gabatar maku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To nan gaba a cikin shirin za ku ji yadda yawaitar sace allunan kabari ya jefa al'ummar Tanzania cikin zillimi. To yau ce ranar harshen uwa da hukumar raya al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNESCO ta keɓe duk ranar 21 ga watan Fabrairun kowace shekara domin tunawa da ita a duk faɗin duniya. Akwai dai akalla harsuna 7,100 da ake magana da su a duniya, sai dai galibin su ba su da tsarin rubutun zube, inda ba a cika amfani da su shafukan sada zumunta ba. Haka ma hukumar raya al'adun ta UNESCO ta ce akwai kimanin harsuna 3,000 da ke fuskantar barazanar ɓacewa. Ga rahoton da Zubairu Ahmad ya haɗa mana.
Harshe dai yana da matuƙar amfani ga al'umma ta fuskoki da dama da suka haɗa da furuci ta baki da kuma hanyar rubutu wajen isar da sako tsakanin jama'a. Hukumar Raya Al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNESCO ta ce akwai kimanin harsuna fiye da 3,000 a doron duniya da ke barazanar ɓacewa ko kuma wasu harsuna suka mamaye su har ta kai ba a cika jin ɗuriyar su ba. Ga abin da Lawal Abubakar daga ƙasar gwamnati ta jihar Jigawa wanda lamarin ya shafa ya shaida BBC.
Wanda ya haifi mahaifina Babarbare ne, wadda ta haife shi kuma Bafulatana ce. Ban gane illar hakan ba sai lokacin da na tafi bautar ƙasa a shekara ta 2016. Allah cikin ikonsa kuma sai aka tura ni cikin Fulani 'yan uwana, wato ƙasar Taraba, Jalingo. Duk Fulatancin ake, amma kuma ban iya ba. Na ji haushi da takaici a wannan lokaci sosai.
Ita ma Maryam Shehu Sale ta ce harshen da ta gada shine Fulfulde, to amma tashin da ta yi a cikin Hausawa ya sa a yanzu ba ta iya magana da harshen.
Iyayena Fulani ne, sai dai kuma bana jin yara saboda mun taso a cikin Hausawa, gidan namu ma kuma dai Hausa ake yi. Mahaifiyata ce kaɗai ta iya yaren kuma ba ta yi. Saboda haka ina jin takaici a ce ban iya yaren ba. Ko wata ran zan ji tana magana da 'yan uwanta, ina so in ji me suke faɗa amma kuma ba dama. Gaskiya ina jin takaicin haka saboda iya Hausa na iya.
Hasali ma dai a nahiyar Afirka, alal misali, Hausa na daga cikin harsunan da ke gaba-gaba baya ga harshen Kiswahili. Hausa ta zama duma mai kai 'ya'ya nesa wanda ke da miliyoyin masu amfani da shi a ƙasashen Najeriya da Nijar da Kamaru da Chad da Sudan da ma sauran ƙasashen duniya da dama. Farfesa Aliyu Muhammadu Dan Indubunza malami ne a sashen nazarin harsunan Najeriya a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, ya yi tsokaci game da wannan rana ta harshen uwa.
Harshen uwa shine harshen da mahaifin yaro da uwarsa na ji. Ma'ilmanta harshe sun maida shi suna harshen uwa saboda uwa ta hai kowa kusa ga yaro, ta ɗauki cikinsa, ta haife shi, ta rene shi har ya zo lokacin zai girma, da ita ke magana da'iman kullum yaumi. Yanzu a duniyar mu dai akwai harshe 7,150. In ka duba kuma duk Afirka gaba ɗaya, Najeriya ke da yawan harsuna guda 500 cikin ƙasashe 55 na Afirka.
To sai dai shehin malamin ya ce akwai hanyoyin da idan an bi su to za a iya ci gaba da taskace tare da bunƙasa harshen na uwa, kuma hakan zai taimaka wa jama'a da dama da a yanzu harshen da suka gada ya kubuce musu a bisa wasu dalilai da ya ambata.
Hausa ta yi kowane harshe mamaye kashi 70 na mutane magana ita a Najeriya. Yanzu Hausa na da kusan Farfesa wajen 100. Abin da ke damuwarsu yaudarar da Turawa sun kai musu, an Kano cewa banda boko da turanci ilimi ba ya ko'ina. Yara ba su son a ce harshen wasa koya sai a cika koyi turanci, to kan gane me ko mu a gane me. Hanyar za a bi a tabbatar da harshe ya tsayu, a sa koyar da shi a ilimi da firamare da sakandare, karɓan digirin sa, karɓar digiri na biyu, karɓar digiri na uku, zama shehin malami a ciki. Da za a yi haka, ina tabbata muku yan BBC, sai ƙasar Najeriya ta yi kowace ƙasa ma ilmanta. Ka duba yawan harsunan China sun kai wajen 6,500, amma suka da amfani karin harshe guda a koyar da mutane. Yau ina China ita shugaba.
Kasar Bangladesh dai ce ta fara bijiro da maganar ranar harshen uwa ta duniya, amma a ranar 17 ga Nuwamban shekarar 1999 ce hukumar raya ilimi da kimiyya da al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNESCO ta keɓe ranar 21 ga Ga watan Fabrairun kowace shekara domin ci gaba da tunawa da wannan rana ta harshen uwa. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To a Tanzania, kamar a sauran ƙasashe masu tasowa, 'yan gungun kusan miliyan 15 ne ke rayuwa ta hanyar ɗiban tarkace da tattara kayayyakin ƙarafa daga bola da sauran wurare inda idanunsu suka ƙyalla. Suna sayar da waɗannan kayayyaki ga dillalan ƙarafa da ake zargin akwai na sata. A yankin Morogoro na ƙasar Tanzania, mazauna yankin sun kaɗu matuƙa bayan da suka gano cewa ɓarayi na satar gicciyen da aka yi da ƙarafa a kaburburan 'yan uwansu. Ga Umar Shehu 'Yan Leman da fassarar wannan rahoto.
A gefen wani tsauni kore na Morogoro a tsakiyar Tanzania, ɗaya ne daga cikin manyan makabartu na birnin. Ɗaruruwan kushewa na dab da dab da juna a tsakanin ciyayi da suka yi yawa da girma. Kowane kabari yana ɗauke da alamar gicewa da ƙarfe na daban, amma a cikin 'yan shekarun da suka gabata, da dama daga cikin waɗannan kaburuka sun lalace, inda kuma aka cire ƙarafa na cross. A lokacin da nake wucewa kusa da wannan makabarta, na ga kaburbura kusan 100 da aka cire karafan da aka yi musu alamar cross. Mutane da dama da ke kewayen wannan yanki sun yi amanna cewa sana'ar 'yan gwangwan masu siyan karafa ne suka haddasa wannan barna.
Ukiweka msalaba wa chuma unang'olewa.
Idan kun sanya alama ta ƙarfe za a cire, yanzu sai dai ku yi amfani da siminti ko marmara da za ta ba da alamar kabari, amma ana iya cire ƙarafan ana sayar da su ga manyan dillalan kayan gwangwan.
Ama weke hizi mabo ndo zile.
Ba mu sani ba ko dillalan 'yan gwangwan ne da kansu ke tura waɗannan mutane ko kuma wasu ne suke sata suna kai wa dillalan ƙarafa.
Fudishiyana mai shekaru 65 daga Morogoro takan ziyarci inda aka binne 'yarta Veronica. Ta mutu tana da shekara 15. Ba da daɗewa ba aka lalata kabarin Veronica kuma an ɗauke ƙarfe mai alamar cross. Fudishiyana da danginta yanzu sun sake gyara kabarin 'yarsu Veronica. Suna da 'yan uwa 10 da aka binne a cikin wannan makabarta, ciki har da mahaifiyarsu da ɗan uwansu. Peter Nataba na ɗaya daga cikin masu aikin tono a makabarta.
Tukishatoka sisi hapa, kuna watu wengine wanaingia wanavunja makaburi.
Muna nan a kowace safiya kuma muna tashi da ƙarfe 6 na yamma. Abin da muka sani shi ne, da zarar mun tashi, akwai mutane da suke zuwa su shiga makabarta su sace ƙarafan da aka yi wa kaburbura alama.
Matsala ce da ƙaramar hukumar ta gano. Dr. Indimele Kilatu jami'in lafiya ne a ƙaramar hukumar Morogoro.
Tuko kwenye jitihada, halmashauri imeona kwamba ni vyema.
Muna cikin shirin tsaurara matakan tsaro, amma ba zai yiwu a yau ko gobe ba. Amma muna buƙatar katange da kuma ɗaukar masu gadi. Yunƙurin da muke yi ya haɗa da ilmantar da dillalan ƙarafa, tunda dai mu muke da alhakin amincewa da lasisin sana'arsu ta 'yan gwangwan. Muna kuma wayar masu da kai kan irin ƙarafen da ya kamata su saya da waɗanda aka hana su ɗauka.
Game da dillancin na gwangwan, wannan kamfe yana kaiwa zuwa ga gidaje. Wannan dillalin karafan ya shafe shekaru 20 yana aikin wannan harka ta 'yan gwangwan. Ya ce yana mayar da hankali sosai domin tantancewa da kuma gano idan ƙarfen da aka kawo masa na sata ne. Izire Ramadani mai sana'ar siyan karafa ne.
Zamani alikuwa analeta, baada ya kuwa mtu mwetu tulimkamata.
A da su ne ke kawo mana karafan na cross, amma yanzu mun kai ɗaya daga cikinsu wajen 'yan sanda, daga baya kuma an yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 3.5. Bayan wannan hukuncin satar ta ragu, amma yanzu haka ta sake dawowa. Ina cikin takaici da damuwa yadda mutane ke satar abubuwan kaburburan 'yan uwanmu, kamar dai suna ƙoƙarin shafe tarihinsu ne daga doron ƙasa.
Idan muka sake komawa cikin makabartar Morogoro, Furishiyana ta zagaya tsakankanin kaburbura da ke a wannan fili, kamar yadda sauran 'yan uwan mamatan da ke zuwa ziyartar kaburbukan 'yan uwansu a wannan wuri suna samun kwanciyar hankali cewa za a iya kare wannan makabarta. Kafin Ezere ta bar makabartar, ta yi addu'a inda ta kwantar da wata sabuwar fulawa mai kyan ado kan kabarin 'yar uwarsu da fatar ta samu salama.
To a gaishe da Umar Shehu 'Yan Leman. Yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A wannan makon ne hukumomi a Amurka suka ce za su gudanar da bincike kan zargin cewa hukumar bayar da agaji ta USAID ta taimaka wa ƙungiyoyin ta'addanci, ciki har da Boko Haram. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da Majalisar Dattawan Najeriya ta ce za ta gudanar da nata binciken kan wannan zargi.
Ya kamata mu 'yan Najeriya da abun ya safa mu sa ido, ba ƙaramin barna Boko Haram suka yi mana ko kuma suna yi mana ba.
Ya kuke ganin wannan dambarwar?
Wannan abu ne mai tayar da hankali wanda ya cancanci ma majalisa na tsaro na ƙasa, wato National Security Council, ta kira zama.
Ko wannan zargi zai shafi yaƙin da ake yi da ƙungiyoyin ta'addanci kamar su Boko Haram? Waɗannan na cikin batutuwan da za mu tattauna a cikin shirinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To an jima da misalin ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar ne za mu kama ku shirin, sai ku aiko mana da ra'ayoyinku a shafukanmu na sada zumunta. Yanzu kuma ga Muhammad Annur Muhammad da labarin wasanni a taƙaice.
To masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Eze Alkamar za ta fuskanci ko dai Manchester United ko kuma Tottenham a wasan matakin kungiyoyi 16 na gasar Europa bayan da ta yi waje daga Galatasaray a wasansu na jiya Alhamis. Ƙungiyar ta Holland ta yi nasara a karawarsu ta farko da ci 4-1, sai kuma suka yi canjaras 2-2 a wasan na jiya, sakamako ya kasance 6-3 jimilla gida da waje. A yau Juma'a ne da ƙarfe 1 na rana agogon Najeriya da Nijar da Kamaru, 12 na rana kenan agogon Ghana da GMT, za a fitar da jadawalin ƙungiyoyi 16 na gasar ta Turai. Ita ma ƙungiyar Roma ta doke Porto a wasan na jiya Alhamis na neman waɗanda za su cike gurbin ƙungiyoyi 16 na gasar ta Europa. Yanzu dai bayan an fitar da jadawalin 'yan matakin 16, Roma za ta san wadda za ta kara da ita tsakanin 'yan ƙasarsu Italiya Lazio ko kuma Athletic Bilbao. Kocin Liverpool Ancelotti ya ce bai ji daɗin canjar 2-2 da ƙungiyarsa ta yi ba a gidan Aston Villa a ranar Laraba. Kocin na Liverpool ya ce ya lura yawanci a yanzu ba sa samun abin da ya kamata su samu. To ko me yasa?
Sunana Mubarak Harbau, magoyin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Wannan gaskiya ne an so dole dama ba za ka ji daɗin yanzu wasanni ba saboda yanayin yanda aka shiga ƙadamin nan. Na farko dai an juya, an riga an juya season, wasanni yanzu sun ƙara zafi, kowa yana da manufa yanzu abin da yake so, wani yana so ya guje wa faɗawa relegation, wani yana so ya shiga top 10, wani yana so ya shiga top 4, wani yana so ma ya ɗauki league ɗin.
Tun kafin shekaran jiya Laraba, ranar da za a iya cewa Kylian Mbappe ya yi wa Gerrard da Manchester City daga neman gurbi a matakin kungiyoyi 16 na gasar zakarun Turai ta Champions League, ta bayyana ƙararra cewa ƙungiyar ta Premier da a da ta zamar wa sauran kungiyoyi tamkar dodo ko kuma gagara badau, a yanzu ta zama tamkar mushen gizaka.
Sunana Ado Costa na Man City Lion Falwaya. Gaskiya 'yan bal ɗin wasu sun fara gajiya da kulab ɗin. Ka zo kullum a cikin kwambatin muke, muna ɗauko central defender muna sa shi lambar. Akwai 'yan bal mu suna son kulab ɗinmu, amma rashin kyakkyawan mu'amala tsakaninsu da kwas ɗinmu ba yanda za su yi.
Yanzu kuma sai wasan damben gargajiya, inda ƙungiyar damben ta Najeriya reshen jihar Nasarawa ta tsara yi wa Tuturuna ajo ranar Lahadi da safe da kuma yamma.
To a gaishe da Muhammad Annur Muhammad da labarin wasanni. Sai ku biyo mu a shirin na hantsi domin jin cikakken labarin wasannin.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To haka yake, za ku je shafin namu na bbchausa.com domin ku karanta labaran da muke da su, akwai kuma bidiyo na kusan malaman ku tare da limamin Keffi Muhammad Salisu. Babban labarin da ke shafin namu na cewa menene matsayin Abiola bayan kalaman IBB, sai a je a karanta domin jin ansa, da kuma yadda yawaitar sace allunan kabari ya jefa al'ummar Tanzania cikin zillimi. To da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin, sai dai kada ku manta za ku iya zuwa shafin namu na bbchausa.com domin sake sauraron baki ɗaya shirin da sauran shirye-shiryenmu. A madadin Umaima Sani Abdulmumin da ta shirya shirin da kuma Lawal Nuhu Suleiman wanda ya haɗa mana sauti. Suna na Rabi'a Kabarinka daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa nan da mintuna 30 insha Allahu za mu sake haɗewa da ku a cikin shirin hantsi.